Yayin da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ke cewa har gobe shi ɗan jam'iyyar PDP ne, bai fita ba kuma ba zai fita ba. Shugaban rikonta na ƙasa Iliya Damagum kuwa cewa yake an fa kai shi bango, kuma muddin ya ka sake ya fara magana, babu shakka da dama daga cikin 'yan jam'iyyar ba za su ji daɗi ba. Masana siyasa tun daga tushe sun ce kalmar nan ta malam yana kan daidai da makusantan gwamnan ke faɗa masa. To shi gwamnan ya yi wa Allah da ma'aiki ya rage kuɗin fam ɗin takarar shugaban ƙaramar hukuma da na kansiloli, a nan ne zai gane yana kan daidai kuma al'umma suna tare da gwamnatinsa, ko kuma a'a kururuwa shaiɗan ce. Yayin da jam'iyyun hamayya ke shirye-shiryen shiga zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka shirya gudanarwa a ranar 5 ga watan 10 na wannan shekara ta 2024. Magoya bayan jam'iyyar APC kuwa shawartar gwamnatin jihar suke da ta gaggauta aro kwanan awon nan ɗan Bauchi da basalla da kuma buhunsu da suka yi amfani da shi wajen zaɓen ƙananan hukumomin jihar a ƙarshen makon. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Babban kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce ana sayar da litar man fetur a Najeriya ne kan rabin kuɗin da ake shigo da shi daga ƙasashen ƙetare don sassautawa mutane kar farashin ya yawa. A cewar kamfanin, sanya kuɗin da gwamnati take cikin harkar man baya nufin ana biyan tallafin mai ne kamar da waɗansu ke magana a kai. Hasali ma dai babu wani ɗan kasuwa da ake ɗiban kuɗin ƙasar nan ana bashi da sunan kuɗin tallafin mai a cikin shekaru 8 zuwa 9. Kazalika kamfanin ya ce farashin litar mai a gwamnatance har yanzu bai wuce naira 600 ba, yayin da kuɗin shigo da shi daga ƙasashen ƙetare kuwa zuwa gida Najeriya ya kai naira 1,200 a kan kowace litar. Batun biyan tallafin man fetur ɗin da yana ɗaya daga cikin batutuwan da ake kallon ya taimaka wajen shigar da ƙasar nan cikin halin da ake ciki yanzu. Matakin da gwamnatin tarayya ke kare kanta da cewa wasu 'yan ƙalilan ɗin mutane ne suke amfana, sannan kuma ci gaba da biyan tallafin man zai iya durƙusar da ƙasar baki ɗaya. Baya ga maganar man, sai kuma matsalar tsaro da ita ma take ci gaba da ciwo al'ummar ƙasar nan tuwo a ƙwarya, musamman ma dai yankin arewa, da batun 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa ke ci gaba da yi wa al'ummar yankin katutu. Ganin yadda waɗannan matsaloli ke ɗaukar sabon salo a yankin duk da irin matakan da gwamnati ke cewa tana ɗauka, da ma ƙalubalen rashin mutum guda da ke amsa sunan jagora da zai iya magana a madadin al'ummar yankin ba tare da ya fuskanci kalamai na tsinka mutuntaka ko kuma martani ba. Na daga cikin dalilan haɗuwar wasu 'yan siyasa suka fara haɗa kai har ma suka cimma matsayar kafa wata ƙungiya guda. Honorable Mahmud Sani Sha'aban ɗan ɗin Zazzauna daga cikin waɗanda suka zauna suka yi naƙudar wancan tunani da ma haife shi, wanda ya ce zuba ido kawai ba zai kai al'ummar yankin ga mafita ba, dole sai sun ɗan yi motsi.
Wuta ce ta ci dawa yanzu ta shigo gari. Idan aka batta to za a waye gari ba ma garin ba, yan garin masu ma za ta bi ta cinye su. Kaga muna zaune kenan ana ɗauka ɗaiɗai, mun halaka kanmu da kanmu. Allah kar kawo wannan. To shine aka fara tuntuɓan juna, masu ra'ayin juna, kuma a tsaya a aiki zahirin aiki. Shin ma me ya kawo rabubuwan kawunan mutanen arewa? An yi amfani da addini, an yi amfani da harsuna, wanda kuma da ba haka suke ba. Aƙida ɗaya ce kuma manufa ɗaya ce, amma yau gashi an zo an rarraba. Ita wannan ƙungiya ta LND, League of Northern Democrats, mun raba kanmu kusan kwamiti bakwai, kowace da ayyukan da za ta yi na tabbacin cewa abubuwan da ya zama mana koma baya, to mu yi iyakan abin da za mu iya yi don mu kan mu bar mu 'ya'yanmu da jikokinmu abin gori.
Wasu ka iya cewa wannan yunkuri naku bai wuri ba kuwa?
A halin da muke ciki, mutumin arewa, a ce mutane tsofaffin sojoji, 'yan sanda, malaman makaranta, 'yan siyasa, 'yan kasuwa sun yi hoɓɓasa Domin su nemo ma kansu mafita yadda za su ceto kansu, a ce yayi wuri. To ina wuri a wannan abin ne da ya kamata a ce tun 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 an yi shi. Siyasa ake yi, kuma siyasan nan ta danganci al'umma ne suke yi, kuma an ce in mai yawa bai kasance shi ke da ƙarfi ba, arewa za ta kawo. Da ƙuri'an arewa ake kafa gwamnati kowace iri ne a Najeriya. Amma kuma me yake kasancewa? Sai a bata da akushi zero, babu komi a ciki. Wallahi ba mu sani ba. Abu da ya kamata mu yi shi tuntuni ne, amma yanzu da yunwa, talauci, fatara, rashin tsaro, yanzu ya zama mana wajibi ne mu zo mu haɗa kanmu gabaki ɗaya kamar yadda muka zauna.
Akwai yiwuwar kenan wannan gangamin naku ta iya rikidewa ta zamanto wani jam'iyya kenan kafin zaɓen 2027?
To ina tabbatar maka a duk wanda yake wannan, kuma akalla ba a kasara mun kusan mun 190 ko kuma a ce ma 200 da wani abu. Babu wanda yake zaune a wannan ko kuma cikin wannan ƙungiya yake wanda yake tunanin cewa a'a, wannan taro ne an yi shi domin wani ko ɗora wani ko kuma siyasa. Dukkanmu muna kallon junanmu kuma mun yi amanna, mun kuma duka shawarci junanmu mu tafi a kowa yana da matsayin daidai muke da juna.
Honorable Mahmud Sani Sha'aban ɗan buran ɗin Zazzau kenan. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da shugaban rikon jam'iyyar PDP na ƙasa Ambasada Iliya Damagum ke cewa an fa kai shi bango. Muddin kuma ya buɗe baki ya fara magana, to fa abin ba zai yi wa waɗansu da dama daɗi ba. Da yake magana yayin ƙaddamar da wasu kwamitoci guda biyu na sasanto da kuma na ɗa'ar jam'iyyar a birnin tarayya Abuja, Damagun ya gargaɗi mambobin jam'iyyar su guji furta miyagun kalamai kan jam'iyyar, kwatankwacin dai yadda aka yi ta yi a baya. A cewar sa shi kaɗai ne ke da cikakken iko da jam'iyyar ta wajen nema mata dawwammamen zaman lafiya, wadda ya ce ko da a yanzu a shirye yake da ya ɗauki kowane irin mataki don ganin jam'iyyar ta ci gaba da zama lafiya ƙalau. Sai dai kuma ya ce an je wata gaba da zai fara magantuwa. Idan za a iya tunawa dai jam'iyyar PDP ta shiga rikici ne tun bayan kammala zaɓen fitar da gwanin ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a shekarar 2022, wadda tun daga nan ne biyar daga cikin gwamnonin jam'iyyar suka hau kan tsaunin nuna ƙin jinin yadda abin yake kasancewa har yanzu. Tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike dai shine jagoran waɗancan gwamnoni da suka zaɓi kifar da jam'iyyar a babban zaɓen 2023 maimakon nasararta. Har ma ake ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa Wike mukamin ministan birnin tarayya Abuja ne a matsayin sakayyar aikin da suka yi masa ta ƙarƙashin ƙasa. A lokuta da dama dai jam'iyyar ta sha zama don tabbatar da waɗancan 'ya'ya nata sun fuskanci hukunci, amma kuma sai wani ɓangaren jam'iyyar ya ce a ƙara haƙuri, abu wasu hanyoyin laliba maimakon waccan mai zafi. Kuda a wannan rana ta Laraba ma dai an jiyo tsohon gwamnan jihar ta Rivers kana ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike na jaddada cewa har yanzu shi ɗan jam'iyyar PDP ne. Hasali ma dai hayyakar da waɗansu ke ganin yana yi ba wai ta komai ba ce, illa neman tabbatar da adalci da kuma kare 'yanci da mutuncin duk wani ɗan jam'iyya. To wannan kenan. Yanzu kuwa sai mu je ga batun zaɓen ƙananan hukumomi da shirye-shirye ke ci gaba da kankama a jihar Jigawa. Har ma wasu daga cikin jam'iyyun da ke numfashi a jihar aka fara jiyo motsinsu da suke na shiga wancan zaɓe, wato dai jam'iyyar APC mai mulki da PDP da kuma jam'iyyar NNPP. Da yake duk da irin wannan shiri da ake yi, mun jiyo tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure Honorable Saleh Hayataki na mai cewa yana da wasu shawarwari da zai baiwa gwamna Malam Umar Namadi dangane da wannan zaɓe da ake shirin gudanarwa a ranar 5 ga watan 10.
Wanda suka zagaye ka suke ta gaya maka kan cewa kana yin daidai, ai godiya jama'a suke, ai komi naka daidai ne, gwamnatin ka daidai ne. Dan Allah dan Annabi, in kana so ka tabbatar, dan Allah ka rage kuɗin fom da ka sa na takara zuwa miliyan 2 ko miliyan 2.5. Dan Allah na kansula ma ka rage, dan Allah dan Annabi, yadda sauran jam'iyyu za su shiga a kara da jam'iyyarka. A nan za ka gane kan cewa matsayinka, za ka gane matsayinka. Gaskiya ne kana yin daidan ko ba daidan ba, gaskiya ne jama'ar na godiya, gaskiya ne jama'ar suna son ka ko kuma a'a ba sa son ka. A nan za ka gane matsayin gwamnatinka da kuma al'ummar talakawanka, dangantaka da al'ummar talakawanka. Idan ka rage wani duk jam'iyyu da suke so su shiga, to a nan ne sikelin auna kan cewa jam'iyyar kana da tasiri ko bata tasiri a Jigawa. Dan Allah dan Annabi ka rage fom zuwa miliyan 2 ma kawai na kansula miliyan 1. Dan Allah ka ba sauran jam'iyyu da masu da ka danne wa haƙƙi, ka take su bayan kayan rantsuwa da Alƙur'ani za ka yi adalci. Kuma wannan in kai haka, a nan ne za ka gane matsayin jam'iyyarka. Tunda na karanta wannan zanga-zanga da aka yi ta taso.
Kaga a jihar ka mayin wata sun taso, yan ƙwaya sun taso saboda yin aikin yi. Aka zo aka yi ta sace-sace, aka ta rukurkuce rukurkuce, duk yunwa ce ta kawo ka, duk yunwa ce ta kawo ka, kuma ba na abu ne ba illa lalata local gamma. Kuke dora yaran ku. Wannan rashin kuɗi da rashin shugaban kirki a local gamma shi ya lalata Najeriya, ba kai kaɗai ba, duk gwamnonin mu.
Honorable Saleh Hayataki, tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure kenan. Daga jam'iyyar PDP kuwa na shirye-shiryen tsayawa takarar shugabancin karamar hukuma da kansiloli ya fara nisa wajen siyo wancan fom kan farashin da hukumar zaɓen ta jihar ta kayyade na naira miliyan 5 ga ɗan takarar shugabancin karamar hukuma da kuma naira miliyan 2 ga mai son tsayawa takarar kansila kenan. Kazalika ita ma jam'iyyar NNPP tuni ta fara aiwatar da zaɓukan fitar da gwani a inda mutane fiye da ɗaya suka fito da sha'awar su ta yin takarar. Kamar yadda a ƙaramar hukumar Birnin Kudu jami'in da ya jagoranci gudanar da wancan zaɓe na fitar da gwanin 'yan takarar shugabancin ƙaramar hukuma ƙarƙashin inuwar jam'iyyar, Badamasi Imam, ke ayyana wanda ya samu nasara.
Wannan zaɓe an gudanar da shi a yau 20 ga watan 8 2024, kuma mutane huɗu sun nuna sha'awarsu jam'iyya ta ba su dama su yi wa sai mata takarar shugabancin karamar hukuma a zaɓe mai zuwa. To an ba su dama suka je suka daidaita na consensus, biyu suka janye suka bar mutum biyu. To mutum biyun da suka shiga takara su ne Sale Adamu Aliyu da Kabiru Zubairu Sufi. Nambar mutanen da suka cancanci su yi zaɓe su ne mutum 36. Mutanen da suka yi zaɓe wanda suka kada ƙuri'a kenan mutum 26, mutum 10 masalaci a wurin zaɓen ba. Saboda haka Sale Adamu Aliyu 0, sai Kabiru Zubairu Sufi shi ya ci ƙuri'u, ya samu ƙuri'u 26. Saboda haka a matsayina na shugaban kwamitin gudanar da wannan zaɓen da aka gudanar a yau, na tabbatar da cewa Kabiru Zubairu Sufi shine zai wakilci wannan jam'iyya tamu ta NNPP a matsayin zaɓen karamar hukuma na karamar hukumar Birnin Kudu.
Bayan jawabin jami'in lura da wannan zaɓe sai muka je wanda ya samu nasara a zaɓen, Kabiru Zubairu Sufi, na bayyana jin daɗin wannan nasara da ya samu da kuma tabbaci da ƙwarin gwiwa ga 'yan jam'iyyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wajena, ba ƙaramin rana ba ce. Mutum ɗan adam yana da ranaku waɗanda yake yawan tuna a rayuwarsa. Ba zan taɓa mantawa da wannan rana da irin halaccin da kuka yi min ba. Na yarda kun gamsu da abubuwan da kuka gani tattare da ni na cewar za ku sanya ni a gaba ku nuna al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu ni. Kuma idan suka karɓe ni, in sha Allahu za a yi musu jagoranci, jagoranci na adalci, na tabbatar da kawo musu ci gaba mai Zan yi aiki tukuru, ba zan gaza ba, gwiwata ba za ta taɓa sarewa ba, zan goyi bayan ku, za mu tafi tare da ku har sai mun tabbatar da cewar mun gama a sakatariyar ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Insha Allah. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
To da yake Bahaushe ya ce duk wanda ka je yaƙi bai taya kowa ba fiye da sarki, shugaban riƙon jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Injiniya Abdullahi Sula Surko, ya ce wannan abu da aka yi ɗan ba aka ɗaura na yaƙar yunwa da sauran matsalolin da suke damun jama'a.
Kuma alhamdulillah mun shirya tsab, wannan ya nuna cewa mun shirya tsab don tunkara dukkanin kalubalen da yake gaban mu a karamar hukumar. Kamar yadda kuka sani, dukkanin 'yan takarkaru da suka fito sun cancanta bisa quality ɗinsu na karatu, bisa gogewarsu a ma'amala da faɗi tashinsu. Amma duk da kujera ce da mutum ɗaya yake nema, wannan ya sa Allah ya zaɓa mana Kabiru Zubairu Sufi, kuma in Allah ya yarda za mu ba shi gudunmawa da haɗin kai don kawowa ƙaramar kuma Birnin Kudu ci gaba. Sauran wa'annan dattawa da suka rage mana za mu ture su mu dawo duka tafiyar matasa. Domin matasa yanzu su ne za su tsaya tsayin daka, su tsaya su shiga su fita ceci talakawa yan uwanmu daga yunwa, mu fita daga matsalar yunwa, mu fita daga matsalar ilimi, mu fita daga matsaloli ga su nan burjik. Ya zama wajibi mu cire kwaɗayi, mu cire son zuciya, mu cire son rai, mu tsaya mu haɗa kanmu, mu tafi mu kawo kanmu ci gaba. Ina godiya musamman, ina godiya da ciyaman kwamiti da dukkanin mambobinsa da suka tsaya tsayin daka tun safe suka gudanar da wannan zaɓe. Wannan abu mai kyau ne da jami'an tsaro da suka tsaya tsayin daka da hukumar SAEC, Duk muna godiya, muna kowa da kowa fatan alkhairi, Allah mai kowa da kowa lafiya.
Injiniya Abdullahi Sule Surko, shugaban rikon jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Birnin Kudu kenan. To sai a wani al'amari da watakila mabiya jam'iyyar ba su sani ba shine irin tunani da 'ya'yan jam'iyyar APC ke da shi da ma shawarwarin da suke baiwa gwamnatin jihar game da wancan zaɓe da ke tafe. Ga dai dattijo Yushau Lida Kwankwara.
An karar da 'yan Jigawa, musamman 'yan jam'iyyar APC, na kuma zaburar da ita jam'iyyar APC tare da gwamnatin jihar Jigawa ta jam'iyyar APC game da wannan abu da yake gabanmu na zaɓukan ƙananan hukumomi. Ina gaya wa gwamnati akwai kwanan awu da masilla wanda na ɗauko mana daga Bauchi. Kwanan awun nan da aka yi awu da shi a Bauchi ya bani sha'awa, ya kamata mu ma gwamnatinmu da jam'iyyarmu a nan Jigawa ta yi amfani da wannan kwano, ta yi amfani da wannan basilla da muka aro daga Bauchi.
Kamar kana haska cewar wasu daga cikin takarkan ku su tunda a Bauchi ma wasu daga cikin jam'iyyu sun samu.
Kamar yadda kake faɗa, a Bauchi duk daga kansulolinsu har ciyamominsu 'yan jam'iyyar PDP ne suka ci zaɓe.
Akwai fa kujerun da aka ce ba PDP ce
Kai ɗan dakata mana. A Das akwai wata yarinya budurwa daga PDP aka tura ta wata lowa jam'iyya, aka ce ta zo ta tsaya kansula. Aka bar mata kawai, haka aka yi niyya. Akwai wani ɗan jam'iyyar wai mecece ne, duk wanda kai ya ci zaɓe, haka gwamnatin Bauchi ta tsara.
Al'umma dai suka zaɓe shi, suka zaɓe shi.
Ɗan jam'iyyar PDP aka tura wannan jam'iyyar kuma aka zana mar zanen ya ci zane.
Kai zuwa kai ka gano ko kuwa?
Don haka na gaya ma mun aro wannan kwanan, haka za mu yi a Jigawa, mun aro wannan masallar da ita za mu ɗinke a Jigawa, buhunan mu 27.
Dattijo Yushau Lida Kwangwara daga jam'iyyar APC kenan. Daga karamar hukumar Garki kuwa, Dakta Saminu Kore ne yake shawartar mutane da ke son yi wa jam'iyyar APC takara su kwana da sanin cewa duk wanda ya samu Allah ne ya bashi. Shi ma kuma wanda ya rasa kare zargi gwamna da cewa shi ya hana shi ko kuma wani daga cikin kusoshin jam'iyyar.
Kuma duk wannan aka bai takarar nan, wallahi in Allah da zaɓin Allah ne, Allah ne zaɓi. Kar ka ce dan modi ya hana ka takara, dan modi bai hana ka takara ba, Allah ne bai baka ba. Kar ka ce gwamnan mu ya hana ka takara, kar ka ce yau Bullet an haɗa baki ya hana ka takara, to Allah ne ya bashi. Ba wai Bullet zai hana a baka takara ba, ba wai kuma gwamna zai hana a baka takara ba. Ƴaƴa ne na halak. Kwanaki na yi program akan wannan, na ce yayi ƙoƙari ya kafa ƴaƴa nasa, ai sai yanzu dimokuraɗiyyar za ta zauna da gindinta. Na zo na kafa ‘'ya'ya nawa ne na halak. Zan ce ku yi gabar, ku yi, ku yi arewa, ku yi, ku yi kudu, ku yi. Shi ne zan kafa ‘'ya'ya na halak. Kuma saiwa ai ya kafa. Ta kafu kuma. Akwai su tsohuwar bulaliyar majalisar jihar Jigawa a fadar mai girma gwamna Malam Umar na Mudamu da kake tunanin Jigawa wai da rawa. Mutumin da a majalisa ka sani duk inda aka shiga majalisa so ake a gan ya zo. Don mutum ne ɗan siyasa, mutum ne babu gaba, mutum ne na kowa. Ina maika godiya ga gwamnan jihar Jigawa abin da yake wa 'yan Jigawa da talakan jihar Jigawa da dukkanin wani ɗan Jigawa da yake masa, yake kamanta masa adalci. Ina yi wa dukkanin al'ummar wata ƙungiya ɗan moɗa hasken Jigawa, mazauna Nijar, Libya, Kamaru, Chadi, amma fa 'yan Najeriya ne wanda suke cikin wannan gida, kullum aikin su kenan da alarmomi suna yi wa mai girma gwamnan jihar Jigawa addu'a da fatan alkhairi, kuma addu'a tana aiki, addu'a komai yana tafiya daidai.
Dr. Saminu Kore daga karamar hukumar Garki kenan. Mu kara komawa karamar hukumar Birnin Kudu don ɗauko kalaman kawu KKRK da ke ɗauke da wani saƙo da ke sukar zuciyarsa kan wasu sunayen jami'an zaɓe da aka fitar cikin wannan mako, wadda ya zargin cewa an sauya sunan na karamar hukumarsu da aka sanya tun da farko, kamar dai da za ku je inda ya dosa.
Godiya da ya ba ɗan uwana a mukami na electoral officer wanda zai gabatar da zaɓe a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, amma kuma SSG ya cire sunansa ya kawo wani ɗan ungo siyasa.
Kuna zargin?
Ba zargi ba ne.
Kuna tabbas kenan?
Eh, dan uwana ya je karɓar appointment letter ɗinsa a saye, aka ce a'a. To amma magana shine ba shi yasa sunansa ba, eh, gaggawar mai da sunan nan, amma idan ba haka ba ya taro match. Duk wanda ya ba mai girma gwamna gudunmawa a Birnin Kudu gama na san waye, na san kuma wallahi Aminu Suwajo idan ba da gudunmawa a siyasa ko kuma yi wa siyasa wala ne na kai abin SSG, amma tana soyayya ce ita hakar siyasa, wanda suka sha wahala daban, wanda ake ba mukami.
Kawo za a ce fa kuna ta gina zancen ku akan wai ko kuma zargi.
Ba wai bane, magana ce ai ƙwaya ɗaya. Ni dai a Birnin Kudu ko kuma a wannan zone, duk wanda ya ba wa APC gudunmawa a Birnin Kudu gama, wanda muka je muka yi tallan gwamna da shi a Birnin Kudu, na san waye, na san waye suka je suka yi dai sai na wuce gaba ake biyo ni. Sannan kuma kai ka sani cewa a siyasa mai sa waƙa baya hutawa. Sannan kuma kai ka sani cewa mai gidanmu na kudu ya faɗi zaɓe ma ya tara mai ce kada tsaya, mai girma gwamna nasa ne.
Kuma kada tsaya sai mun ga shi mai girma gwamna ya je ga nasara.
Shi wancan mukamin na ɗauka cancanta ce kake cewa an cire wani an sa wani.
Ai kaga ai inda Cancanta ce wanda aka sa din ma ba mu san shi ba mu a harkar siyasa.
Cancanta ce ta kawo.
Shi ko wannan A'a, ba ma magana layin bane.
Ce wataƙila ba layin ku yake ba shi yasa.
Ai to magana shine shi yasa sunansa har da zai je ya cire. To magana shine in dai yana son zaman lafiya da ni kawai keke arke, to ya mai da sunansa, amma idan ba haka ba wallahi sun matallahi ya nemo yan wasa.
Kawu Keke Arke daga karamar hukumar Birnin Kudu kenan. Kamar da aka sani dai, jihar Jigawa na daga cikin jihohin da a hali yanzu ambaliyar ruwa ke ci gaba da yi wa al'ummar ta barazana, ta yadda a iya yanzu kawai rayukan da aka rasa ya doshi 30. Sai kuma rushewar gidaje game da gonaki cike da amfanin gona da ruwan ya mamaye. Wannan dai ya baiwa ƙungiyoyi damar ci gaba da miƙa saƙon jaje, kamar da ita ma jam'iyyar APC jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Sani Gumel ke miƙa saƙon jaje ga gwamna Malam Umar Namadi kan wannan abu da ke faruwa, sai kuma kafatanin al'ummar da abin ya shafa a ƙananan hukumomi 27. A cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sanya hannun sakataren jam'iyyar Muhammad Dikuma Umar, jam'iyyar ta jajanta game da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda abin ya shafa, da kuma fatan Allah ya musu sakayya da mafificin abin da suka rasa yayin wannan ambaliya da ake fama da ita. Kazalika jam'iyyar ta bayyana takaici kan abubuwan da suka biyo bayan zanga-zangar nan ta tsadar rayuwa, musamman ma dai a nan Jigawa, wadda ta kare da ɓarnata kayan gwamnati da na ɗaiɗaikun al'umma ta hanyar sace wasu da kuma banka wasu wuta, ciki har da helikwatar jam'iyyar da ke nan Dutse, lamarin da suka alakanta da yunkurin wasu mabiya jam'iyyun hamayya don cimma buri da kuma manufar da suke da ita. A ƙarshe jam'iyyar ta yi wa kanta fatan samun nasara a zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe da kuma shawarin yin aiki tare ga gwamnatin jihar daga ɓangaren sabon shugabannin da za a zaɓa kenan. Daga wannan sai mu je ƙaramar hukumar Kiyawa da dattijo Muhammadu Kura ke cewa ko da jam'iyyar APC za ta samu matsala a wannan zaɓe, ba kowa ne zai jawo mata ba face dai wasu naɗaɗɗu da ba sa taɓuka wa al'umma komai, duk wada manufar ba su muƙamin kenan.
Nake yaba mai girma Dan Modi da gwamnatinsa da kuma abin da muka samu kanmu na wannan intila'in ruwa. Wannan abu ni na zo in yaba Dan Modi tsare-tsaren da yake a jihar Jigawa. Ni Alhaji Muhammadu Kura, shugaban masu rake kuma sarkin yaƙin fara Musa Makama Kyawa, nake kuma jajantawa mai girma gwamna wannan jama'a da aka zaɓa SASA nan na jihar Jigawa da kuma sauran wa'ansu masu ba su shawarar nan dukkan su Abin da yasa nake ga mai girma gwamna, ni dan APC ne, kuma a APC nan da mu aka fara, da mu za a kare.
Ba sa taimaka mutane ne?
Saboda haka wannan SASA da aka yi babuwa ne, billahi lazi mai girma gwamna, in ba wani Allah su ne za su kawo mana tattalin jama'iyyar mu ta talala. Abin da yasa zan ga ba tun da muke magana a kawo labarai banda mai girma gwamna ba ne san mutuncin mu.
Amma wanda zai ce ba kawai ku ne dai waɗanda kuke amfana da su, kun fi ganin mutuncin su.
To mu ai dillalan siyasa ne, amma tun da suna ganin za su ja su yi rowa su hana kowa damar su, ko mai girma gwamna ba su dama don su riƙe ma jama'iyya.
Amma ba suna aikin gwamnati.
Ba sa kamai daga barci sai yawon banza da ofi SK na jihar Jigawa. Billahi a yanzu in ba mai girma Umar Baba Gantsa ba, shine wannan mutum kuma yana kuɗi na da shine yake da jama'a a gida, jama'a a hanya, jama'a.
Ce ga inda kake karɓa.
Wannan ma abin da yasa shi na san shi ya riƙe jama'iya, amma duk SAA da mai girma gona yi, wallahi duk gaba ɗayan suka kataga in barci suke, ba wanda yake tasawa, kuma su za su kare jama'a APC a jihar Jigawa.
Muhammadu Kura, shugaban masu rake daga karamar hukumar Kiyawa kenan. Daga jam'iyyar PDP kuwa, ya haya harka ne ke cewa yana mamakin yadda ya ji wasu magoya bayan jam'iyyar APC yana neman a saki waɗanda ake zargi da tayar da tarzoma yayin waccan zanga-zangar tsadar rayuwa, lamarin da ya kira da abin mamaki.
Kullum za ka ji yan APC sun zo suna cewa wai mai girma gwamna ya kamata a saki mutanen da aka ɗaure. Kuma mu dama wannan gurin ne ba masu a zo haka ta sa tun a baya muke gaya wa mai girma gwamna cewa yan jam'iyyar APC a taimake su, yan jam'iyyar APC suna cikin yanayi. Mai girma gwamna ya rabu da su. Yau taliyar da aka ba su ta zaɓe ta ƙare, suka fito neman mafita, aka zo ake kama su ake ɗaurewa. Kuma yau gashi yan jam'iyyar sun zo suna cewa wai a zo a taimake su.
Ana zargin fa yan jam'iyyar ku ne fa suna magana cewar suna zargin ma yan jam'iyyar ku hamayya ne.
Abin da nake so in nuna maka, Dan jam'iyyar PDP ba abin da ya shafe shi da maganar zanga-zanga. Dan jam'iyyar PDP ba abin da ya shafe shi da wannan gallazawa da 'yan APC suke wa mutane. Amma mu abin da muke so mu gaya mai girma gwamna, ya kamata sauran mutanen ma da suke yawo a kama su a daure har zuwa ranar zaɓe, domin hakan shine zai nuna mana cewa kar fa ka manta, duk mutanen da aka daure suke daure a yanzu mutane ne waɗanda suka ba APC gudunmawa.
Sai mai laifi fa ake mai laifi fa ake kamawa.
Duk mutanen da aka daure suke daure a yanzu mutane ne waɗanda sun zaɓi dan modo kuma sun sa an zaɓe shi. Kuma ina mai tabbatar maka, mutukar aka ce haka za a ke siyasa ko kuma haka za a ke mulki a jihar Jigawa, da yardar Allah mu dai yan jam'iyyar PDP za mu zo mu kawo ƙarshen wannan abin, domin shi ne abin da ya kamata a wannan lokacin a yanzu.
Amma fa suna yabawa da salon jagorancin kuma kuke cewa.
Kuma hakan ta sa nake kare wa 'yan karamar hukumar Dutse albishir, domin kamar yadda muke da tabbacin cewa ɗan takarar da muka tsayar a jam'iyyar PDP mutum ne zakakuri, mutum ne wanda ya cancanta, mutum ne wannan idan an zaɓe shi zai fitar da Dutse kunya, mutum ne wannan idan ya zo karamar hukumar Dutse zai tabbatar da cewa zai haɗa kan karamar hukumar Dutse, babu rabe-raben kayuwa, babu yi wa ɗan wane da ɗan wane, babu tabbatar da cewa a'a akwai wani mutum wanda ba ɗan karamar hukumar Dutse ba.
Wa kenan?
Don haka muke ƙara gaya wa mutane cewa ku fito ku ba da zaɓe, ku fito ku ba da ruwan ƙuri'a don a tabbatar da wannan kujera a zaɓen ƙananan hukumomi.
Yahaya Harka na jam'iyyar PDP kenan. Magana da wani saƙon jaje da muka jiyo Nazifi Baba Wurno na yi wa al'ummar jihar Jigawa kan abubuwan da suke faruwa na ambaliyar ruwa. A madadin kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki Babangida Umar Gantsa.
Wannan ƙungiya ta Babangida Umar Gantsa Foundation, a madadin Babangida Umar Foundation, tana jajantawa al'ummar jihar Jigawa Local Government 27, tana jajanta musu dangane da ibtila'in wannan hali da al'umma suka shiga na ruwan sama, ma'ana gida da gona. Kuma muna jajantawa mai girma gwamna dangane da wannan ibtila'i da ya faru. Wannan ƙungiya tana jajanta masa, tana jajanta wa sarakunan jihar Jigawa guda biyar da muke da su, da hakiman da suke jihar Jigawa, da dagatai da masu anguwanni gaba ɗaya, da kuma su waɗanda abin ya shafa. Wannan ƙungiya tana jajanta musu. Allah Ubangiji ya tsaye da abin, Allah Ubangiji ya kawo albarka bayansa. Wannan ƙungiya ta Babangida Umar Gantsa tana yi wa duk al'ummar Najeriya fatan alkhairi, kuma tana jajanta wa al'ummar jihar Jigawa local government 27 dangane da wannan ibtila'i na cin ruwa na gonaki da gidaje. Saboda haka wannan ƙungiya bata tsaya a nan ba, sai da ta nemi sahalewar shugaban wannan ƙungiya take a ƙarƙashin kulawarsa. Saboda haka ya nemi cewar a madadinsa a jajantawa al'ummar jihar Jigawa wannan ibtila'i da aka shiga. Saboda haka wannan ƙungiya tana jajantawa wayannan al'umma local government 27.
Nazifi Baba Wurno daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sani da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.